Sahihul Bukhari, muna cikin abwabu kitabu taqsirus salati. Za mu tashi babul jam'i fi safari bainal maghrib wal isha'i. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. نعم.
Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihil azim.
باب الجمع في السفر بين المغرب والعشاء.
Babun hada sallah a cikin halin tafiya, a hada sallah tsakanin magariba da isha da kuma azuhur da la'asar. Duk da nan a cikin tabwibin babin bai kawo hadda azuhur da la'asar ba, amma hadda azuhur da la'asar, saboda hadisan da za su zo a ciki kuma sun nuna cewa magariba da isha ana jam'in su, azhar da la'asar su ita ma ana jam'in su.
نعم.
Na'am.
نعم. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال سمعت الزهري عن سالم عن أبيه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين المغرب والعشاء إذا اشتد به السير.
Yake cewa ya kawo hadisin babban malamin sa Ali bin Abdullahi al-Madini, ya daga shi zuwa ga Abdullahi dan Umara, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hada tsakanin magariba da isha iza jadda bihi sairu, idan safiya ta yi tsanani gare shi, ma'ana ana cikin halin tafiya, to manzo Allah yana hada tsakanin magariba da isha.
نعم.
Na'am.
وقال إبراهيم بن طهمان عن الحسين المعلم عن يحيى بن أبي كثير عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة الظهر والعصر إذا كان على ظهر سير ويجمع بين المغرب والعشاء.
Ya faɗa. Na'am. Ya daga shi zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Ya salatu wa yajma'u bainal maghrib wal Ibn Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hada sallar azuhur da la'asar, sai ya hada su idan yana cikin ana cikin tsakiyar tafiya. Hakanan yana hada jam'i magariba da isha, ita ma yana hada su idan ana cikin halin tafiya. Na'am.
نعم. وعن حسين عن يحيى بن أبي كثير عن حفص بن عبيد الله بن أنس عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة المغرب والعشاء في السفر.
Hadisin sayyidina Ana shi ma ya tabbatar yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hada sallar magariba da isha fi safari, a cikin halin tafiya. Wa tabahu Ali bin Mubarak wa Harbun an Hafsin an Anasin, shi ma kawo ta wana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada wannan salloli magariba da isha da kuma azhur da la'asar a cikin halin tafiya.
وحرب عن يحيى عن حفص عن أنس جمع النبي صلى الله عليه وسلم.
Yawwa, to shine kaga da yawa su kusan yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa shi wannan jam'i yana zamowa ne ko jam'i taqdimin ko kuma ya zamo jam'i ta akhirin. Shine ko ya zamo ita ta biyan kamar la'asar, ko kuma ita magariba ka janyo ta sai a zo a yi ta a ta farkon a samu jam'i taqdimin, ko kuma ita jam'i taqdim ita ta farkon a tura ta can wajen ƙarshen lokacin ita ta biyan sai a yi ta, shine jam'i ta akhirin, wanda duk kusan malamai da yawa sun tafi akan haka. Shine kaga a cikin hadisin Abu Dawud, tafiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa Tabuka, kaga Ibn Abbas yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi tafiya, wato ma'ana idan lokaci ya riska aka zauna a masauki kafin a tashi, to sai a ɗauko sai a jam'i ta ƙadima. Yawwa, idan ana cikin masauki za a tashi ga kuma lokacin kama a zuhur yayi ko magarba ta yi, to in aka yi azahar din sai a yi la'asar, ko kuma in aka yi magarba din sai a yi ishayi. Idan kuma lokacin sallar ya shigo alhalin ana cikin halin tafiya kamar a zuhur, to shikenan sai jinkirta ita a zuhur din sai a kai ta zuwa ƙarshen lokacin da sai haɗa ta da la'asar, ko kuma ita magarba sai a jinkirta ta daga a jinkirta ta zuwa lokacin isha sai haɗa sai a sako sai a yi su tare idan ana cikin halin tafiya.
نعم.
In banda shi Abu Hanifa, shi kaga yake cewa a'a, shi a gurinsa ya ce a wannan ba jam'i ba ne. Shi a gurinsa ya ce kowace sallah an yi ta ne akan lokacinta, jam'i ne na suri. Yawa, jam'i ne kawai na ma'ana. Yawa, haka ne za ka ga uwa an ɗauki lokacin wata an kai wata, amma shi ya ce ba haka ba ne. A zahar ɗin ana jinkirta ta ne a ƙarshen lokacin ta sai a yi ta a ƙarshen lokaci, yadda ana idar da ita to azahar kuma ta shigo, ita kuma la'asar ta shigo sai a yi ta ita kuma a farkon lokacinta, ita ma magariba haka. Na'am, to shine dai.
باب هل يؤذن
Ba hadha babun.
Shikenan, yanzu shin mai sallah zai yi kiran sallah ko kuma zai yi iƙama ne ba tare da kiran sallah ba idan zai jam'in magariba da isha da kuma jam'in azuhur da la'asar a cikin tafiya wadda take mai tsayi?
حدثنا نعم.
Na'am.
حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أعجله السير في السفر يأخر صلاة المغرب حتى يجمع بينها وبين العشاء.
Daga Abdullahi ɗan Umar yake cewa na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama idan tafiya ta masa gaggawa alaihi salatu wassalam, imanan yana gaggawa a cikin tafiya, to yana jinkirta sallar magariba har ya haɗa ta da isha. Ƙala Salimu ɗan Abdullahi ɗan Umar yake cewa to haka shi ma babana Abdullahi ɗan Umar yake yi idan ajala husairu, idan tafiya ta masa gaggawa,
قال سالم: وكان عبد الله يفعله إذا أعجله السير، ويقيم المغرب فيصليها ثلاثا
sai ya tsaye da magariba sai yi ta raka'a uku, sannan sai ya sallama,
ثم يسلم، ثم قلما يلبس حتى يقيم العشاء
sannan kaɗan ne kuma yake zama sai ya tashi kuma sai har sai kuma ya tsaye da isha. Kaga babu kiran sallah kenan tsakaninsu, kawai yana ana ɗan zama kaɗan sai a miƙe sai a yi isha.
فيصليها ركعتين
Ita kuma isha sai sallace ta raka'a biyu tunda a cikin halin tafiya ne,
ثم يسلم، ولا يسبح بينها بركعة ولا بعد العشاء
sannan sai ya sallama. To amma baya yin nafila a tsakaninsu da wata raka'a wala ba'da isha'i, ko bayan isha shi ma baya yin lafila bisa jadatin da wata sallah, sai idan ya tashi a tsakiyar dare, kamar dai hadisan da muka yi a baya ko na cewa dai ba in ji Ibn Umar ke cewa na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin halin tafiya ban ga yana yin nafila ba na rawatibu da ake na bayan sallah sai cikin tsakiyar dare.
حتى يقوم من جوف الليل.
Na'am.
حدثنا إسحاق قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا حرب قال حدثنا يحيى قال حدثني حفص بن عبيد الله بن أنس أن أنس رضي الله عنه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين هاتين الصلاتين في السفر، يعني المغرب والعشاء.
Yake cewa Sayyidina Anas ya bashi labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hada tsakanin wayannan salloli fi safara a cikin halin tafiya, ya'ani magariba da isha, yana nufin magariba da isha.
نعم. باب يؤخر الظهر إلى العصر إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس.
Hadha babun shi matafiyi yana jinkirta azahar a kai ta can kusa da la'asar idan mutum zai yi tafiya kabla an ta ziga shamsu, kafin rana ta karkata. Yawwa, in mutum ya fito kamar yanzu kaga rana ba ta yi karkata ba, ka fito za ka yi tafiya, sai ka hau kan tafiya aka shiga mota aka nufi Abuja, kenan ana ta yi ana ta yi ana ta yi can har ka wuce Kaduna, kenan azahar ta yi, to sai ka jinkirta azahar ɗin, sai ka tura ta sai can, sai ka sauka ɗaya dab da la'asar, sai ka zauna sai ka haɗe su kai azahar da la'asar.
فيه
Na'am, wannan shine sunna. Na'am.
ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم.
A cikinsa akwai hadisi daga Abdullahi dan Abbas daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, shine wannan hadisi na tafiya Tabuka wanda Imamu Dawud, Abu Dawud da Tirmidhi dukkaninsu sun fitar da hadisin.
نعم.
Na'am.
حدثنا حسان الواسطي قال حدثنا مفضل ابن فضالة عن عقيل عن ابن شهاب عن أنس بن مالك قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر.
Bin Anas dan Malik yake cewa shugaba sallallahu ya kasance idan zai tafiya tun kafin rana ta karkata a harar zuhur yana jinkirta a zuhur ila waqtil asri, zuwa lokacin la'asar,
نعم. ثم يجمع بينهما،
sannan sai ya haɗe tsakanin azahar ɗin da la'asar.
وإذا زاغت صلى الظهر ثم ركب.
Idan kuma rana ta karkata, ana cikin rana ta karkata, to sallar zuhura sai ya sallaci a zuhur ɗin kuma sun maraki ba, sannan kuma sai ya hau. Alhamdulillah, ma'ana ya sallata a zuhur da ita la'asar ɗin. Alhamdulillah.